To alhamdulillah jama'a, shugaban juyin juya halin musulunci wato Ayatollah Khamenei ya ƙara fitowa ya ƙara jaddada maganarsa da ya faɗa ta shekaran jiya, inda ya ce duk wani ta'addanci da ake yi a ƙasa a yankin Middle East ba kowace ƙasa ba ce irin ƙasar Amerika. Inda ya ce duk wani ta'addanci, walau na Siriya ne, walau na Lebanon ne, walau na cikin Gaza ne, walau na sauran ƙasa, na sauran dai yankunan Middle East wanda ake zubar da jini kuma ake ta ƙoƙarin a ga an dakatar da shi yana ƙara ci gaba, ya ce ba kowace ƙasa ba ce irin ƙasar Amerika. Inda ya fito ya ce ba za su zuba ido suna kallo ƙasar Amerika tana kashe musu yankinsu, tana kashe musu 'yan uwansu, kuma tana satar dukiyarsu, kuma tana sa ƙasar, tana ba ƙasar mamaya makamai da taimaka mata da sojoji da ci gaba da take da kashe Larabawa da kashe al'ummar Falastin da Lebanon. Suka ce, ya ce ba zai su zuba ido suna kallo wannan abin ya ci gaba ba. Inda ya fito ya tabbatar da cewa ƙasar America idan bata ɗauki mataki ko kuma ta janye ko kuma ta hana ƙasar mamaya ba, to yana dab da su faɗa wannan faɗan gadan-gadan. A daidai lokacin da ya hango ƙasar America tana ƙara tura dubunnan sojojinta ƙasar mamaya suna kutsawa yankin Lebanon, tana ƙara haɗa sojojin yankin, tana ƙara haɗa sojojin a ƙasashen Europe gabaki ɗaya da kuma taimakawa ƙasar mamaya wajen taimakawa wajen komawa faɗan Gaza da kuma mamaye Gaza a cikin 'yan kwana biyun nan. Inda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa babu wata 'yar ta'adda face ƙasar American, babu wata 'yar ta'adda mai ɗaurewa ta'addanci gindi face ƙasar American. Muddin idan ƙasar American bata dakata ba, to fa za su dakatar da ita. Ba fa maganar ƙasar mamaya yake ba. Ba fa maganar ƙasar mamaya yake ba, ƙasar American ɗin a yanzu yanzu nan ya fito ya ƙara jawo kunne. Kun ga already maganar sa yanzu ba maganar ƙasar mamaya yake.